Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Takalmin manzo Allah wai ya fi kowa. Manzo Allah ina taɓa faɗan haka? Wai takalmin manzo Allah ya fi kowa, ina ya taɓa faɗan haka? Su ba suna ganin wai wannan wai wani abun gwaninta ne sun manzo Allah fa da kansa ya
Turgashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin san muku cikakken bidiyon Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Idris Dutsen Tanshi, wanda ya fito ya yi zafafan kalamai tare kuma da zafafan hujjoji da kuma da ya jawo ayoyi, domin waɗanda suke fitowa suke ta yada waƙar shahararren fitaccen wato dai mawaƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato dai marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege, wanda dai ya riga wanda ya dama ya riga da ya riga mu da gidan gaskiya. Shin masu saurare kanku kuna goyon bayan waƙar marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege kan cewa takalmin Annabi Muhammad ya fi kowa? Ko dai masu saurare kuna wato dai goyon bayan Sheikh ɗan Musulunci wato dai Sheikh Idris Dutsen Tanshi ne nan? Masu saurare, kada ku manta kuma fa kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan dai wato dai al'amari da ke faruwa a social media, musamman ma a wannan dai sabuwar manhajar nan dai ta TikTok, wanda halin yanzu ya cewa wato dai matasa duka an riga da an barkice an koma kawai harkar nan ta TikTok. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin mu samu muku bidiyon shi da Musulunci Sheikh wato dai Idris Dutsen Tanshi, domin saurare ku ji hujjoji daga bakinsa kamar haka.
Takalmin manzo Allah wai ya fi kowa. Manzo Allah ina taɓa faɗan haka? Wai takalmin manzo Allah ya fi kowa, ina ya taɓa faɗan haka? Su ba suna ganin wai wannan wai wani abun gwaninta ne sun manzo Allah fa da kansa ya ce la tatruni kama aqratin nasara Isa ibn Maryam inna ma ana Abdullahi wa rasul. Manzo Allah ce kar ku daga ni ku kai ni matsayin da ban kai ba, kamar yadda Kirista suka yi wa Annabi Isa, suka daga suka daga, ƙarshe ma suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne ma. Yace ni kar ku ya gani, bawan Allah ne. To ƴan bid'an da suke ce su kansu musulmi, wallahi suna ɗauka kamar za su wuce da shi matsayinsa, ko su bashi matsayin Allah, ko su faɗi wata magana da bai taɓa faɗa ba. Ina ne manzo Allah ce takalminsa ya fi kowa? Ina ne? Ina ne ya faɗa? Wata rana fa yana sallah, manzo Allah sai aka ya cire takalminsa ya zubar. Sahabbai sai suka cire suka zubar. Da aka ka duba cikin Sahih Buhari, da aka yi da sallah sai manzo Allah yake tambayan sahabbai, ya kai kuka cire takalman ku? Sai suka ce a mun yi ta kalidanci da kai ne, mun ga ka cire mu ma muka cire. Sai ce to ni ina sallah, mala'ika Jibril, kana manzo Allah bai san gaibu ba, yace ni ina sallah, mala'ika Jibril ya zo ya ga mun takalmi na akwai kazanta, sai na cire. Ku kuma ya ce muku ku da kazanta? Ka duba fa, manzo Allah ya shiga sallah da takalmin san da ake da yan bid'a suke ce ya fi kowa, akwai janje sama a jiki, ya taka shi bai sani ba, ya zo yana sallah da shi, ya cire ya watsar. Eh, ya fi kowa da ya cire ya watsar kenan, ko da ya cire ya watsar. Ka san yan bid'a bakin su bayi da birki, bakin su bayi da birki, kamar yadda jirgin bid'a bayi da gacci, sai dai wuta in ya ɗebe ka. Da wala haka suke. In suka kwanan da nake jin wani ɗan bid'a.
To dai Allah ya kyauta. Wannan ma saurare, kamar yadda kuka saurara, shine nan zafafan kalamai da kuma dai hujjoji daga bakin shi ɗan Musulunci Sheikh wato dai Idris Dutsen Tanshi da ya yi wa masu cewa takalman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Shin masu saurare kuma kanku kuna goyon bayan sa ko dai kuna goyon bayan waƙar Fadar Bege? Martaba masu saurare, idan har masu saurare kada ka saurin yanke hukunci, sai ka je wato dai tun daga farko har ƙarshe ka ji waƙar mawaƙi Umar Fadar Bege ta Annabi Muhammad takalmin ya fi kowa har ƙarshe. Da wata masu saurare a nan ne masu saurare a cikin nashi kalaman da kuma nashi baitocin da masu saurare shi ma fa a nashi akwai wato dai gaskiya a cikin al'amarin nasa. Har dai masu saurare ba zan kuma rana da akwai yan ba mu huta lafiya sana ciya min sun mamin. Wa sana ciya min huta lafiya la imani amin sun.